Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na labaran duniya wanda yake zuwa muku daga tashar Saida Khadija Services, wanda ni CD Abu Narjisa zan gabatar. Masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon labari za ku ji.
Uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky na garin Sokoto sun yi muzaharar Allah wadai da ta'addancin El-Rufa'i na rushe muhallinsu na makarantun Islamiyya a garin Kaduna. Daga Abuja, Najeriya kuwa, a nan an ci gaba da muzaharar Free Zakzaky Passport a babban birnin tarayyar Abuja da aka saba a koda yaushe. A nan kuma an ci gaba da muzaharar Free Zakzaky Passport haɗi da Allah wadai da ta'addancin El Rufa'i na rushe muhallin karatu na almajiran Malam Zakzaky Hafizahullah. Allah ya yi wa Malam Sha'ibu na garin Bichi rasuwa a jiya Litinin da daddare. An yi jana'izarsa ne a yau Talata gidansu da ke Bichi, jihar Kano.
To an gaida wakiliyarmu Bintu Hussein da wannan labarai nata. A nan kuma akalla gidajen da El Rufa'i ya rusa, ma'ana makarantun da El Rufa'i ya rusa a ta'addancinsa, sun haura wajen fudiyoyi 10. Daga nan wayanda suka zo mana a cikin labarai akwai Fudiya Rigasa, da Fudiya Maraban Jos, da Fudiya Zaria, da Fudiya Samaru, da Fudiya Dogarawa, da Ɗan Madami, da Alkausar Hospital, sannan da Fudiya. An fasawa wani mai sana'ar sai da kayan yau da kullum na furobishin shago a Sharaɗa Gidan Kwari da ke Kanon Dabo. An fasa masa wannan shago ne ta bayan gini aka fasa, ba ta sama aka shiga ba. Ga wakilin namu Salim Mika'ilu da cikakken labarin.
Shiri daga Sayyada Khadija, daga tashar rediyon Sayyada Khadija Service insha Allah. Wannan tattaunawa nan da mu zo muku da shi, wani abu da ya faru a nan Sharaɗa Phase 1 Bata Gidan Kwari. Wani ne yau mu tashi kawai an balle masa kanti, an shiga an iban masa abubuwa, har mun samu daman zantawa da shi. Yanzu dai gashi nan dai muna tare da shi, zai gaya mana sunansa. Malam, ko za ni iya sanin ya sunanka?
Sunana Muhammadu Amin.
Sunan mahaifi?
Abdullahi. Sharaɗa Gidan Kwari, layin Baba mai kiran sallah.
To da Allah, ko za mu iya sanin kimanin ko nawa a iban ma a cikin kantin naka?
₦30,000, sannan an ɗebi kayayyaki sosai. Kuma ba zan yadda ba sai na bincike na san su waye. Na je na yi kai report police station ɗin Sharaɗa. In Allah da sa Allah tona asirin su. Ba san su waye ba, amma Allah da sa tona asirin su.
To amma yanzu kai dai wa kake zargi a wannan harkar?
Ai sun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba sun yi. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Suna yi.
Kana nufin ba sau ɗaya ba sau biyu ba suna farke ma shagon naka?
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sau da yawa suna, kawai dai wannan ne ya zo ya yi yawa kuma wannan to shine na har report na kai police station.
To insha Allah, kamar yadda dai kuji mun zanta da Muhammadu Al-Amin Sharaɗa gidan man na Petrol. Insha Allah dai daga tashar Sayyada Khadija Service.
To an gaishe ka Malam Salim Mika'il. A nan kuma ruwa da iska mai ƙarfi da aka yi ya janyo rushewar gidaje a ƙaramar hukumar Misau da ke jihar Bauchi. Muna fatan Allah ya maye musu da alkhairi. Duk da rusa makarantun 'yan Shi'a da El Rufa'i ya yi, hakan bai hana su su ci gaba da gudanar da karatunsu a fudiyoyinsu ba. Shaidun gani da ido sun tabbatar da yadda suka ga almajiran Said Ibrahim El-Zakzaky Hafizahullah suna ci gaba da karatu a wannan rusasshen gini na makarantun. A nan kuma an bankawa wani a daidaita sahu wuta a Kano. A daidaita sahun da ake zargin na 'yan ƙwacen waya ne da ya zama ruwan dare a jihar Kano. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa wannan a daidaita sahu an banka mai wuta kuma ya ƙone ƙurmus. Allah ya kyauta. Kuma yaron nan da ya kashe wannan mai caji da ke unguwar Bacirawa da ke Kano. Hakika yanzu yaro ya shiga hannun hukuma bayan cika wandonsa da iska da ya yi.
Yau ya rage saura kwana 6 gwamnatin Najeriya ta miƙa mulki ga sabon shugaban ƙasar Najeriya. Muna fatan Allah ya taimaka ya bamu shugabanni na gari. Muna cikin ƙoƙarin ƙarƙare wannan labarin duniya kenan sai muka samu labarin wata mata da ta haifi yaro mai ƙafa uku. Wannan abu ya faru lamarin ne a jihar Kano. Amma kan na cika ku da surutu, ga wakiliyar tamu Khadijatu ta Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Khadija Umar daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service. To a yau ne dai muka samu labarin cewar wata mata ta haihu. To amma sai dai kuma da Allah ya sauke ta lafiya, ɗan nata sai ya zo da rai. Amma kuma sai ya kasance ga baki ɗaya ƙafarsa ta kasance guda uku ce. Kuma sannan hannayensa ga baki ɗaya, gaɓoɓin jikin shi da naman jikin shi ma dai sun kasance kamar a ruɓe, kuma ya kasance a raye. To daga baya dai kafin dai ya kasance an je asibiti dai, yaro Allah ya yi masa rasuwa, wanda abin ya faru ne a nan Kurna, unguwar masallacin 'yan Izala. To duka duka dai wannan ne ƙarshen labarin, inda ma ba mu samu mun yi magana da mai jegon ba. Daga ƙarshe dai nake ce muku wassalamu alaikum daga Khadija, gidan jaridar Sayyida Khadija Sabis.
To an gaishe ki Khadija ta Annabi. Daga ƙasar waje kuwa, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO, World Health Organization, ta cewa ƙasashen duniya su shirya baƙuwar wata annoba nan gaba. To muna fatan Allah ya kare mu. Takaitaccen labaran kenan. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya samu zuwa gare ku da wakilanmu na ɓangarorin Najeriya, sai kuma ni da na gabatar CD Abu Najisa nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin na labaran duniya daga tashar Sayyida Khadija Sabis. Ga takaitaccen hikayar mu ta yau. ‘Yan uwa, ku sani cewa Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam bata juya manzon Allah baya ba a lokacin da aka sa su a Shi'ibi Abi Talib na tsawon kwana 1000. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Sayyida Khadijatul Kubra domin samun cikakken tarihin Sayyida Khadija na gaskiya da kuma labaran duniya.
Ki ba Khadija ta babar na Fadima, ka fatan annabi ba za su kai ki ba. Khadija ba za a kai ki ba. Ya Allah, yau ma ga baituka na sun doshi gidan su Fadima. Khadija ta babar na Fadima, ka fatan annabi ba za su kai ki ba. Yarda na yau baiti in ta yi ina wake uwa ga Fadima. Khadija ta babar na Fadima, ka fatan annabi ba za su kai ki ba. In ka salati babu adadi gurin mijin baba.